Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take kawo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba, kamar yadda tashar ta yi shura wajen kawo maka rahotanni daga nahiyar wato Afirka. Za mu kawo maka rahoto tun bayan dai da gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta soke ko kuma ta fatattaki sojojin Amurka daga ƙasar, wanda ta ce tana da wasu wato manufofi da ya kawo su wato ƙasar. Kalli da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mana cewa me soke yarjejeniyar sojin Amurka da Nijar ta yi ke nufi? Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Mai soke yarjejeniyar sojin Amurka da Nijar ta yi ke nufi? A ranar Lahadi ne dai gwamnatin mulkin soji ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin Janar Abdurrahmani Tchiani ta sanar da soke yarjejeniyar soji da ta ƙulla da ƙasar Amurka. Sanarwar dai na zuwa ne 'yan watanni bayan da hukumomin sojin jamhuriyar suka yanke irin wannan alaƙa da Faransa, inda har ma aka kori dakarun tsohuwar uwar gijiyar tata ta mulkin mallaka da ke yaƙar masu iƙirarin jihadi a yankin daga wato ƙasar. A shekarar 2013 ne dai Amurka da Nijar suka ƙulla yarjejeniyar soji, wadda a ƙarƙashinta dakarun Amurka da ke Sahel suke amfani da ƙananan jiragen sama marasa matuƙa wajen yaƙar ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi a yankin. Dama dai tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi sun janye jakadansu daga ƙasashen wato Faransa da Amurka da Najeriya da kuma Togo. To shin ko me soke yarjejeniyar sojin ke nufi? Wakilar BBC Hausa a Yamai wato Tchimila Ela Isufu ta tambayi wasu masana harkar tsaro da diflomasiyya. Masanan dai na nuna mamaki dangane da yadda sojin Jamhuriyar Nijar suke sassauya wato al'amuransu, kasancewar a farkon juyin mulkin ƙasashen wato Amurka da Togo ne masu shiga tsakani, amma kwatsam sai wannan bayani ya fito. Wato masana irin su Malam Mustapha Abdullahi, wanda masanin tsaro ne da diflomasiyya a Jamhuriyar Nijar, sun shaida BBC cewa Nijar ka iya fuskantar matsaloli kamar guda huɗu sakamakon hukuncin da ta yanke. Nijar ka iya zama wato saniyar ware. Mulki na son sassauci idan har ana son 'yan ƙasa su samu sauƙin rayuwa, domin ba ka yin faɗa da wato kowa ka zauna lafiya, in ji Malam Abdullahi. Da wuya Amurka ta zura wato Nijar idanu, kasancewar idan banda ƙasar wato Djibouti, Nijar ce ƙasa ta biyu da Amurka ta fi zuba kuɗaɗenta a ciki. Nijar za ta daina samun tallafin Amurka wajen kayan yaƙi da kuɗi wato domin ci gaba da yaƙi da matsalar tsaro a Jamhuriyar Nijar. Sojin Nijar za su daina wato samun horo daga wato Amurka. Ra'ayoyin 'yan Jamhuriyar Nijar kan wannan hukunci na gwamnatin ya sha bamban, inda wasu ke wato alaƙanta hakan da kuma son barka, wasu kuma ke wato Allah wadai da hakan. Yau kimanin watanni 8 kenan da juyin mulki ba tare da wata ƙasa ta shata mata wato ta shata mana yadda za mu gudanar da al'amura ba. Yanke wannan alaƙa ta soji da Amurka shi ma ba abu ba ne mai kyau, in ji wani ɗan Jamhuriyar Nijar. Shi ma wannan ya ce bai ga wani abun damuwa ba da janyewar sojojin Amurka daga Jamhuriyar Nijar. Wato idan da ƙasashen nan suna iya taimakawa wata ƙasa, da ƙasar Libya ba ta tarwatse ba, da Iraki ba ta lalace ba, da Afghanistan ba ta lalace ba, da ƙasar Somaliya da ba ta lalace ba, sannan da ƙasar Mali da ba ta shiga cikin halin da ta kasance a baya ba. Yankin Sahel kansa dai bai samu kansa a yanayi na rashin tsaro ba, in ji wani ɗan jamhuriyar wato Nijar. Bayan wannan hukunci da Jamhuriyar Nijar dai ta ɗauka, tuni dai ƙasar Amurka ta fitar da zazzafan martani ga hukuncin da shugabancin sojin na Jamhuriyar Nijar ta yi, inda ta zargi Nijar da ɗaukar hanya mai haɗari da yin makirci cikin sirri.
Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta yi Allah wadai da ƙulla yarjejeniyar sirri da take zargin Jamhuriyar Nijar ta yi da Rasha. Har wa yau, Amurka ta zargi shugabannin na Jamhuriyar Nijar da rattaba hannu kan wata yarjejeniya tsakanin ƙasar da ƙasar Iran domin amfani da makamashin uranium da Nijar ɗin ke da shi wato a ƙasar. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙon alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.